A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin tashar UG Channel TV a cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya. Shirin da muka saba gabatarwa wanda ake tattaunawa da mutane mabambanta mabambanta kuma a ko'ina. So insha Allahu yau ma kamar ko da yaushe muna ɗauke da wannan shirin tare da wani daga cikin shahararrun malamanmu wanda insha Allahu za mu gabatar muku da shi kuma za ku ga ko wane ne. Insha Allahu ba za ku ji sunansa a bakina ba, zai gabatar muku da kansa domin ku san ko wane ne shi. Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallon mu da sauraron mu za su so ku gabatar musu da kanku dangane da suna insha Allah.
Alhamdulillah, to sunana Said Khidir Muhammad Al-Awwal Al-Musawi, wanda galibi a Hausa kan ce Halluru. Wato kuma Said ɗin kamar da ka sani ne, da Larabci ne sukan ce Sayyid, ko da yake ta shigo nan ma ana cewa Sidi.
Na'am, insha Allah.
To amma dai wani lokaci kuma a Hausa sai a ce Sharif.
Na'am, insha Allah. To na'am, kamar yadda muka saba a cikin wannan tasha tamu ta UG Channel TV, mukan tattauna da mutane mabambanta, shahararru da ma dai ko waɗanne, domin sanin wani abu na rayuwarsu da kuma a cikin rayuwarsu maybe akwai abubuwa waɗanda za su amfanar da na baya domin taskace tarihi da sauran abubuwa. To insha Allah wannan ya sa muka ga dacewar mu zo mu samu su Sayyid domin mu tsitsinci wasu abubuwa dangane da rayuwarsu. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za mu fara da shi ne za mu so su Sayyid su fara ba mu taƙaitaccen tarihin rayuwarsu.
To, ni dai an haife ni a shekara ta 1961. Wajen ƙarshen watan abin nan September, watan tara kenan. To amma a wancan lokaci, a wancan tsari na hijira, a cikin watan Rabiul Awwal ne, kamar yadda wata ƙanwar mahaifiyata take gaya mun. Ta ce ko 17 ga Rabiul Awwal ne ko 27. Amma dai almuhimmi akwai bakwai a ciki, ko 17 ta ce da bata iya tuna ba. To da muka ta faɗa, to da muka bi wannan lissafin shine muka gano cewar dan ta faɗi shekarun, to sai muka gano shine cewa cikin Rabiul Awwal ɗin ne, daidai yadda ta faɗa ya faɗo a haka. An haife ni a unguwar Zangon Bare-bari, kuma na tashi kusan zan ce Nan cikin birnin Kano.
jiha kenan?
Nan wajen kasuwar Kurmi. In ka ɗau hanyar Ƙofar Wambai kaɗan akwai unguwa Zangon Bare-bari. To na tashi a wani gida da ake ce masa gidan malamai. Saboda gidan tsangaya ce ta Alƙur'ani. Kuma gida ne na shi kakanmu wanda ya fi mahaifinmu, to gidan mahaifiyarsu ne. An kai shi yaye, to sai shi wan mahaifiyarsa ya ce a bar shi ya hadda Ƙur'ani. Amma asalin unguwarmu nan Baƙin Ruwa ne. To saboda haka shi kakan kakanmu da ya zo nan Kano da izinin Shehu Usman ɗan Fodiyo, idan sun yi karatu a Agadas tare. To bayan an yi jihadi sai ba da sunansa cewa sarki ya ɗauko shi daga Gaya ya dawo da shi, shine malamin sarki. To farko an sauke shi a can wajen Kabara, sai ya ce a'a, tunda ya zo da almajirai da yawa, a ɗan ba shi gefen gari haka. Shine sarki ya gina masa gida a nan Baƙin Ruwa. Gidan har yanzu yana nan, ko da dai an faffashe shi, amma ya masa gida babba. Sunan gidan gidan makaranta. Har yanzu in ka je ka ce gidan makaranta, yana nan.
Har yanzu gidan nan
To saboda haka sai ya aka bashi nan, aka bashi doki, lokacin da za a yi zaman fada zai je.
Dan Shehu ya ce a zo da shi saboda duk abin da aka tsara na jihadi da shi aka tsara. Saboda haka sarki bai buƙata Shehu Usman ya bashi almajiri wanda zai koyar da shi, to ga wanda aka yi tsarin ma da shi.
Wanda shi ne zai koyar da
Eh, to shi ne zai gaya masa abubuwan da za a gyara, a kau da bidi'o'i da aka shigar a cikin wato al'adun Bahaushe ko addinin Musulunci da ya zo hannun Bahaushe a wannan lokaci. To wannan yana daga cikin abin da ya sa shi Sidi Muhammad Siraj, shi aminin Shehu Ɗan Fodiyo ɗin, ya ce ma a daina cewa da zuri'arsa sharifai, saboda ya ga duk sharifai a ƙasa Hausa mafi yawa sun zama ba malamai a cikinsu, ba 'yan kasuwa a cikinsu, mafi yawa dai sai mabarata. Saboda alherin da mutane suke musu, suna girmama su sosai, ta kashe zuciyar mafi yawansu.
Sai suka daina.
Sai suka daina sana'a, suka daina karatu. To wannan da ya sa shi sai ya ce a daina ce mana
Kuma duk da sharifin ne sai ya ce a daina.
Ce a daina. To har almajiransu suka ce, to malam, ko ba sharifin ba ne? Ya ce a'a, saboda mun fito daga gida na daraja, mu muka ba da ilimi, mu muka ba da arziki, kuma yanzu mu dawo mu zama jahilai mabarata, ya ce ba mu kyautata wa gidanmu ba. Saboda haka a bar ‘ya'yana su yi karatu. To shine kusan dalili. To wannan dai a taƙaice, don kan shiga da kai bayanai da dama.
Gaskiya. To na'am, ai daga cikin bayanan ni an tafi da ni. Dangane da su malam, kamar suna 'yan shekara nawa suka fara karatu haka?
To ni dai tun da gidanmu dama kamar da na gaya ma a can Zangon Bare wurin ma gidan malamai ake cewa, gida ne da kullum kowa ka tashi gani karatu yake. To sai na fara karatu gaban shi mahaifina, kuma ya samu a makaranta ta dare ta wadda Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari ya samar da ita. Wanda shi malam ɗin shi ne ma ya sa masa Amidi, wato kamar principal na wannan makaranta. Sai danƙawa, saboda shi mahaifina almajirin Shehu Malam Tijjani ne kuma amininsa, cikin almajiransa ba wanda ya yarda da shi kamar sa har ya bar duniya. To sai sa mun tashi daga nan ta Madarasatul Falaha ake ce mata. In mun tashi ƙarfe 10, to kuma za mu zo gabansa, dan daman shi yana koyar, yana ba mutane manya karatu. To mun taso daga waccan, kafin mu kwanta sai kuma mun zo gabansa mun sake yin wani karatun. To sannan mu ne da mu yake rufe karatu sai ya shiga gida. To sai mu kuma mu kwana a nan cikin shagon da ake karatun, ƙaton gareji ne haka idan ya fi nan girma. To an tashi mu kuma nan su muke kwana. To bayan nan kuma wajen shekara ta 1972 sai ya kai ni makarantar judicial wadda ake ce mata Asasul Islam a Shahuci. Makarantar da take yaye alƙalai.
Ok, a lokacin kamar kuna shekara na?
Da in Lokacin ina kamar shekara ko 10. To ya yi ƙoƙarin kai ni, don shekara 3 a jere ana kai ni sai su ƙi ɗauka ta.
Saboda ka yi ƙarami.
Sai na saboda duk za ga masu furfura da gemu masu, ni kuma yaro ban fi shekara 9 an kai ni, sai suka ce ba su ɗauke ba. Shekara ta zo aka koma da ni, suka ce ba su ɗauke ba. Na yi ƙanƙanta. Shekara ta zo shi kuma bai fasa sai ya kai ni ba.
Ita makarantar secondary school ne ko primary?
To mustawanta da ita take judicial ake ce mata. Wato ita take duk alƙalin da suka da na da a nan suka yi karatu.
To lokacin su malam sun mallaki kamar takardar primary ko kuma?
A'a, lokacin ake so in shiga makaranta. Ni daga wannan Madrasatul Fala sai karatu da nake yi gabansa. To da aka je aka ƙarshe dai shekara ta 3 sai aka ce, sai ya ce to a jarraba ni man a ko zan iya, tunda ba magana girma ake ba. Da aka yi min jarraba sai na ci. To sai aka ɗauke ni, na zama shine har ana ce min ɗan autan makaranta. Saboda duk wasu suna da aure ma. Ni kaɗai ne ɗan ƙanƙanin yaro, don lokacin ban fi shekara kamar 11 ba. Kaga da sun ɗauke ni tun baya, tun wajen shekara 9 za su ɗauke. To haka na gama, shekara 4 ake yi. Na wani lokacin za a baka uniform har a baka ƙarshen wata a ba mu kofan 3.5 ne da sabulu na wankin kaya.
Ita gwamnati take ɗauka?
Gwamnati ce baka littattafai kuma.
To bayan na gama nan shekara 4, sai na shiga Aliya, makarantar Aliya da ke Higher Islamic.
Ita ce Kamar secondary ce ita?
Daidai take da SAS.
Na'am.
Daman duk galibi wasu karatun Arabiya ko SAS ka yi Higher Muslim ko kuma Aliya ka yi Higher Islamic, duk abin nan ɗinsu ɗaya.
Na'am.
To na shiga shekara ta ɗaya, ita ma a wannan akwai wani Malam Sani Baƙin Ruwa, wani almajirin Shehu Malam Nasiru.
Na'am.
To aka zo muna karatun Muhtasar, yake cewa ana magana jarraba ta gabato. To na ɗan yi magana, sai ya ce to kai Malam Halliru, kai da kake ɗan yaro haka yana ga manya, ka sa baki. Na ci to akramakallah, ai ba a girma abin yake. To yanzu an jarrabawar kana jin zaka zo na nawa? Na ce in ban zo na ɗaya ban Allah da zan zo na biyu. Ya ce to za mu gani. Aka zo jarrabawa ta ƙarshen shekara, ta rabin shekara ana yi sannan a yi ta ƙarshe. Sai na zo na biyu. Sai na ɗau result ɗin na kai masa. Ya ce oh, masha Allahu, to Allah ya ƙara albarka. Jarraba ta sake zuwa ta ƙarshen shekara, na zo na biyu, muka tafi form 2. To muna form 2 kuma sai Alhaji Uba Ringim can Hausawa, ka san kana jin sa ai.
Eh, ina jin.
Uba Ringim can Hausawa wajen jikin SAS.
Eh.
Gidansa daga SAS sai gidansa.
Na'am.
Akan wannan titi da yake tafiya Sabuwar Ƙofa. To shi almajirin kakana ne wanda ya haifi mahaifiyata, Shehu Abubakar Atiku.
Na'am.
Shi Uba Ringim. Lokacin ya kai ƙannen babata Misira karatu, akwai Halifa na yanzu, Halifa Muhammad Tuhami, sannan akwai Dr. Lawi, akwai kuma shi kuma ɗaya ya rasu, ƙaninsu Ibrahim Rayahi ya rasu, to sai ya kai su Misira karatu.
Na'am.
To sai ya ce ni ma in zo mu tafi.
Ok, Misira ke.
Eh, to sai tare ya kai mu Misira da shi Ibrahim Rayahi ɗin.
Na'am.
Muka tafi. Da na je Misira, akwai makaranta da take ƙarƙashin Jami'atul Azhar, ana ce mata Ma'ahadul Bu'us. Makaranta ce da ta ƙunshi junior secondary school da senior secondary school.
Eh.
To aji nan aji junior ɗin shekara 3 ce, amma senior shekara 4 ce.
Na'am.
To muka 7 ake.
Shekara 7 ake a gama.
So sai suka yi mana interview. Shi ɗaya ƙanin mahaifiyata, shi wanda muka je tare, shi Ibrahim Rayahi, da akwai kuma ɗan gidan Shehu Malam Tijjani can 'yan mota, shi ma shi kuma lokacin Ubawari ya kai shi saboda yayansa yana can Halifa na yanzu Saidi Bashir.
Na'am.
Shi ma an kai shi. To aka yi mana interview gaba ɗaya da jarrabawa. To da aka yi jarrabawar sai ya zama result ɗina ya fito cewa ya kamata in tafi senior ne.
Ok, bayan ka cinye shekara 3.
A'a, daga zuwa na an ka je kan ma su ɗauke ka za su yi ma jarrabawa, sannan su ga meye mustawan da ya kamata su ajiye ka a sakandaren nan junior 1 zuwa senior secondary 4.
Ok, tun kafin ma a fara karatun sai ga cewa ba ma da junior aka fara.
Ai Eh, duk wanda ya je haka suke masa, sai an ma jarrabawa. Dan nan ne za su tantance ina za su sa ka a cikin sakandaren nan.
Na'am.
To da aka yi mu uku aka yi mana jarrabawa, ni sai Allah ya sa sai suka ce na ci ɓangaren senior. Shi kuma Muntaka da shi Rayahi sai aka sa su a junior 3.
Junior ne.
Dama 3 4 ce. To sai su aka bar su a junior, ni kuma aka kai ni senior. A wannan lokaci kuma suka ce za a sake min wata jarrabawa don a ga a senior ɗin tun da har na yi ƙoƙari, bai kamata kawai a ce a kai ni aji ɗaya ba.
Eh.
In an ga mustawan a kai ni aji biyu yayi za su kai ni, in uku, in ma huɗun ne za su kai ni.
A senior ma.
Eh. To sai na ce ni ban buƙatar jarraba, ina so dai in fara daga 1.
Gara ka fara
Sai aka ce to rubuto ɗalab, wato kamar application cewa na sarefantar da wannan jarraba, na yadda in zauna aji ɗaya, da yadda ta ba su suka sani.
Eh.
To na rubuta sai aka sa ni aji ɗaya. To ne aji ɗaya, aji biyu, aji uku. To suna ba da dama in yan aji huɗu za su yi jarraba ta fita, ka yi tare da su kana uku.
Eh.
Shi ma sai ka nema, na rubuta na nema, sai na yi Fasin na ci, sai kuma na tafi jami'a.
Kaci. A can Misira?
A can Misira na shiga kulliyatul lugal arabiyya, na karatu a gurin ɓangaren al'ilaqatul amma. To shine abin da na yi digiri a kansa. To kuma da na dawo da kamar za a ɗora, kuma dai ba a ɗora.
Sai ba a samu ɗorawa.
To shine, to ka ji abin da ya
To masha Allah. To malam, a shi dole karatu yanzu an ba mu labarin yadda aka abin nan karatu.
Haka.
To a cikin karatu wani ƙalubale ne aka fara fuskanta?
Ta wani
Ko wanda aka fuskanta, misali ka kamar a kai ka a ƙi karɓa, a kai a ƙi karɓa. Wannan ƙalubale na farko wanda shi ma duk da kun riga kun faɗe shi. Kuma wanda ya ɗauki karatun sa ya kai matakin ya fita. Maybe akwai wani ƙalubale wanda aka ci karo da shi.
To gaskiya alhamdulillah ba zan ce da wani ƙalubale muhimmi ba. Tunda shi wanda ya kai mun ya ɗau nauyin mu, ya kusan komai da komai, inda za mu zauna da abinci da sutura gwargwado. Ya ɗauke wannan nauyin. Illa mu da ake neman to mu tsaya mu yi karatu kurum. To kuma kowa ya ba da nasa ɓangaren, shi ya tsaya saboda ahadin da ke tsakaninsa da kakana. Ya riƙe 'ya'yansa har ni ma na shiga ciki. To kuma bai gushe ba. Wanda hidiman ma da yake yi hatta a nan Kano bai gushe ba, yana kula da gidan shehi. Don ita kakata tana gan cewa bai taɓa yi musu fashin wata ɗaya na abinci ko abin sha ko sutura ba tun da shehi ya rasu. Kuma da sallah bai taɓa ƙasa a gwiwa wajen sai musu wato sutura ta sallah, ƙaramar sallah, da abincin azumi, abin da i canja abin da ake ci, to bai gushe ba wajen wannan. Haka nan a wajen sallah babba bai gushe ba wajen wato gabatar musu da abin layya har Allah ya karɓe shi. To kaga balle mu da ya kai mu can ya tsaya da komai, kuma alhamdulillah mu kuma mun ɗan tsaya gwargwado, duk da ba za a ce mun tsaya da ya kamata ba, amma dai mun tsaya kuma an yi karatun gashi har an dawo, alhamdulillah.
To masha Allah. To da ke ita rayuwar su malam sun tsinci kansu a babbar mazhaba ta Ahlul Baiti.
Gaskiya ne.
Wanda za mu so mu ji ta yaya aka su malam suka fahimci ita mazhaban Ahlul Baiti, ko kuma sun taso ne a cikin ita wannan mazhaba.
Yau wato wannan tambaya ce muhimmiya. Na farko akwai dalilai guda biyu. Na farko, sanda muna nan ita Aliya, muna ko aji ɗaya ne, form 1 ne, mun karanta wata madda da ake ce mata alfirak. To a ciki an kawo firƙoƙi na musulunci, shi'a da sunna, sunna shi'a ma da ɓangarorinta duka an kawo shi, sunnan ma da ɓangarorinsu. To kasancewa ta na fito a gida na ɗariƙar Tijjaniya. Tunda falla alhamdu gidanmu shine uwa uba na duk Tijjanin da yake Kano. Saboda nan baƙin ruwan da na gaya maka shine tushenmu. Shi Sidi Muhammad Sirajan nan akwai ƙaninsa Sidi Abdullahi wanda suka taso daga Gaida ma lokacin da Sarki Suleiman ya je ya kai masa, ya kai wa shi Sidi Sirajo wannan takarda ta neman ya dawo Kano da abin nan da Shehu Usman ya bayar, sai ci to ai ni da zan tafi karatu na bar ɗan uwana Sidi Abdullahi shi kula da gida da makaranta. Ba zan tashi ba shi ba, ko ba za mu tashi ba makaranta ba. Sarki ya ce ba matsala wannan. To shine dalilin da aka ajiye su a nan Kabara, suka ga kamar cunkoso sun yi kusa da gidan sarki, kar a samu matsala tsakanin almajiransu da mutanen gari. Sai ya nemi sarki ya dan bashi gefe, shine aka kashi nan bakin ruwa. To a bakin ruwan akwai jikan kaninsa Sisi da Abdullahi ne, ana ce masa Shehu Abubakar Mijin Yawa. Shehu Abubakar Mijin Yawa nan duk shehunan da kake ji a Kano, Shehu Abubakar Atiku, Shehu Tijjani Usman Yan Mota, Shehu Sani Kafanga, Shehu Mai Hula, Shehu Mahmud Dan Gwaggo, suna nan da yawa.
Almajiran Shehu Abubakar mijin yawa ne.
Na'am.
Ai an fahimta.
Na fahimta.
Dukkansu almajiran Shehu mijin yawa ne. To kaga na taso a gida na ɗariƙa, kuma na san yadda Shehu Tijjani yake magana akan abin da ya shafi Ahlul Baiti da girman su da waye da waye.
Ahlul Bait, na'am.
Tunda Shehu Tijjani a lokacin Allah ya masa wata baiwa, idan ana tantaman mutum sharifi ne ko ba sharifi ba a birnin Fas a wancan lokaci, sai a ce ku kai shi gurin Sayyidi Ahmad Tijjani. To kamar yadda muke zaune nan, in sharifi ya zo ya sallama, salamu alaikum, Shehu Tijjani ya ɗaga kai ya kalle sai ta yi tsaye, ko yaro ne ƙarami.
Na'am.
In ku ka zo duk shigarka da alkyabbarka kai sallama ya ce wa alaikum salam yana zaune, to kai ba sharifi ba ne. Dan an tambaye shi me yasa, sai ya ce ai akwai abin da yake gani a idan duk wani sharifi, shi yasa da ya ga idansa sai ya tashi, ya san jinin Fadima ne.
La ilaha illallah.
To wannan kaga girmamawa ce ba karama ba. Kuma al'adar Laraba sun gaishe da malami sukan sumbanci hannunsa.
Gaskiya.
To in sharifi ne baya bari ya sumbance shi, in ya shammace shi ya sumbanci hannun Shehu Tijjani, shi ma sai ya kama ya sumbanta.
Ya sumbaci nashi. Na'am.
Kuma akwai maganar da ya ce idan duk ɗan ɗariƙarsa bai yadda ya auri sharifiya ba.
Na'am.
Yace in kuma ka ce za ka auri sharifiya, to daga ranar ka warware alkawarin da ke tsakaninka da shi na cewa kai batijjani ne, ka daina Tijjaniya.
To me yasa?
Ya ce ba yadda za ka zauna da mace ku yi aure baka cuce ta ba.
Ta, na'am.
Shi kuma wurdinsa zai iya ceton hatta ɗan zina, in dai ya riƙe wurdinsa ranar kiyama zai riƙe shi ya ce wannan nawa ne. Amma ba zai iya riƙe hannun wanda ya cuci jinin Fadima bai kai shi aljanna ba, zai iya ba.
Shi Sheikh Ahmad Tijjani.
Eh, ba wai Fadimar ba.
Jininta.
Jininta.
Ko ma a ina yake.
Ce ko a ina yake, in ya taɓa cuta sai da Fadima, to wannan kan ma ya shiga ɗariƙa. To kaga wannan wani darasi ne babba.
‘Yan ɗariƙa ya kamata su ji wannan. Na'am.
To irin waɗannan abubuwa suna nan a raina sun taru. To da dai karo da wancan karatu na firak, sai na ga an sa Shi'a, sai aka ce su ne waɗanda suka ce halifanci bayan manzon Allah ya keɓanta ga 'ya'yan Ali.
Na'am.
Da nassin Alƙur'ani.
Na'am.
To saboda haka sai kullum sai nake ƙoƙarin san wani abu kan Shi'an nan. To da muka je Misira da sai aka kawo wasu maganganu na firak na addini, to wannan ne ya fara bani dama na fara samun littattafai da bincike. Har a wannan shekara na sai littafin Nahjul Balaga wanda Sheikh Muhammad Abdu ya masa ainihin sharhin nan a 1978.
Na'am. Aƙalla shekara nawa kenan?
88, 98, 2000, shekara 46 kenan.
Na'am.
Shekara 46 na sai Nahjul Balaga, yana nan za ga da kwanan watan duka a jiki. To muna cikin haka shekara ta 79, 79, sai aka yi juyin juya hali a Iran, muna Misra.
Na jamhuriyar Musulunci. Na'am, eh.
Imam Khomeini ya hau ya kama ƙasa duka. To ina ta bibiya, da yake ni mutum ne mai son jin labarai koyaushe. To sai aka bayan ba zan iya yin wasiƙa daga Misra ta tafi Iran ba, sai da na dawo nan Najeriya na rubuta wasiƙa ta nuna goyon baya ga Imam Khomeini da yin masa barka da wannan juyi da aka.
Na'am.
Sai ga amsa ta zo. To wannan amsa ta ba da mamaki, ko da yake ina ɗan takaicin ɓatan takardar nan.
Takarda. Na'am.
Saboda ba irin sukan buga takarda da yawa akan wasu abubuwa wanda za a iya tura kowa, sai dai a sa sunanka. To wannan ba rubuta ta aka yi tafin akan irin tafireta na To kuma akan koriyar takarda.
Amsar da tambayar abin rubutun da kai. La ilaha.
Wannan abu sai daga baya na fahimci wasu abubuwa. To sai aka aiko min da littattafai da yawa. To a wannan lokaci littafin da i jani, littafin Muhammad Tijjani As-Samawi
Na'am.
na Summa Hatadaitu, sai aka sa Sayyid Muhammad Tijjani ya Batijjani kuma yanzu summa sannan ita daitu.
Wace shari'a ya gani bayan Tijjaniya? To wannan sai sa ni bincike, sai na karanta littafin nan dare guda, kan dare na gama karatu. To daddare sai na yi mafarki da Imam Khomeini. Ina zaune wurin da nake karatun littafin, shi kuma yana tsaye a kaina da baƙaƙen kayan nan, amma rawanin ba baƙi ba ne, golden ne, kaman zinare aka kamar dai da ƙubbobin nan suke, haka rawanin kansa yake. Ina dariya. Sai ce ai yau a duniya babu wata mazhaba ta gaskiya sai Ja'fariya. To shikenan sai na miƙa wuya. Ka ji farkon. To kuma samun littafan nan na nazarin abubuwa ne ta karanta, dan ma lokacin ban san kimar littafin, mutane suka zo kowa abin sha'awa, a ba mu wannan, a ba wasu suka ɗaɗɗauka.
Da aka rarraba da
Eh, to sai aka dinga aiko min littafi buhunhuna fa, kamar sai a aiko da buhu 3.
Daga can?
Daga Iran sai a aiko da littafi buhu buhu kamar tsawon haka guda 3 da littattafai. To ta post office ake kawowa. To wannan shine farkon shiga ta sha'anin wannan.
To kamar yadda mazhabobi bambanci yake.
Na'am.
Da aka fahimta ɗin, an fuskanci ƙalubale na abokan da ake zama da su daga gida ko daga sauran abokai haka?
To ni dai ban fuskanci wani ƙalubale ba, in ma akwai shi to sai dai ƙalubale na bayan fage.
Kamar wani iri kenan?
Wato mutum ne yake jin haushinka, kuna nan tare, sai da ya je ƙofar can sai ya kwafa.
Na'am, eh.
Ka san yayi?
A'a.
To me yasa ni kuma ya zama ban fahimci haka ba? Allah saboda ban da buƙata a gunsu kowaye ma.
Yau ka dogara da kanka.
Yawwa. To kuma alhamdulillah na sami tazkiya daga mahaifi.
Goyon baya sosai.
Eh, lokacin da abubuwa suka fara fita ana ta surutu wai shi'a nake, dai ba a faɗa gaba na.
Eh, sai dai bayan fage.
Sai dai a bayan fagen. To mun je ina yin tafsiri a nan ƙofar Wambai, ƙofar gidan Alhaji Mahan Nasiri. To sai muka tafi, ni nake goya shi a babur mu tafi. Muka je muka tarar yara suna ba su gama shara sun sa babur, na kafe babur sai ya zauna a kai. Sai ya ce Halliru, na ce eh. Ya ce ana ta kawo magana a kanka an ce kana shi'a. Sai ya ce to abin da nake so da kai, in dai akan manzon Allah ne da iyalan gidansa, idan akwai abin da ya fi shi'a to ne maka izini kai. Ni da shi ya gayan haka. In akwai abin da ya fi shi'a, in dai akan annabi da iyalan gidansa ne, to ne ma izini. Kuma kar ka toshe kunnenka, kar ka ji zancen kowa, ka rabu da su. Ya ce a Tijjaniya yanzu wasu abin da suke, in Shehu Tijjani ya zo duk korarsu zai. Da zai dawo ta zai duk ku fita ko ba 'yan ɗariƙa ta ba. Ka gani? To wannan ya bani ƙarfi. Kuma wani lokacin muna madarasar nan zan je mu ɗan, duk lokaci zai mu je da shi. Kuma har ya ce a bashi aron littattafai ya duba. To wata rana akwai littafin da nake da shi, wai shi Ali bin Abi Talib min al-Mahdi ila al-Lahdi. Sai na kawo masa ya duba. Kwana 3 na zo na same shi a nan inda yake ba da karatu, sai daga littafin a gaban sai ce Halliru, na ce akramakallah. Littafin nan ya tayar min da hankali. Ina bacci sai in ji an tashe ni. Na yi mafarki da wani abun da na karanta. Ya ce ashe haka sahabbai suka yi wa manzon Allah? Sai ni ce to. Sai ce ko irin wannan maganganun ne Malam Tijjani, wato yana nufin Shehu Malam Tijjani. Galibin zai ce Malam Tijjani. Ko irin wannan abubuwan ne Malam Tijjani ya gani yake ce mana wataran muna karatu. Ya ce Malam Lawan, da zan gaya muku abin da wasu sahabbai suka yi wa manzon Allah, wallahi sai kun tsitsine musu. Ya ce ba manzon Allah ba, ni Tijjani Usman da kuke shiga kasuwar Kurmi ku siyo littafi ku zo fassara muku kawai zan. Ni ba wahayi aka yi mun ba, a kasuwa ma kuka siyo nake fassara muku.
Ba za ku yi min abin da suka yi masa ba wanda su a gabansu Jibril yake sauka.
Gaskiya.
Sai ya ce to ko irin wannan abin ne? Na ce to Allahu alam. To kuma gurguje dai akwai lokacin da yake ni bayan mahaifiyata ta haife ni ta shekara da ta zagayo shekara 2 sai ta haifi ƙannena mata guda biyu. To kan ai suna ta rasu, su ma daga baya suka rasu. To kuma Shehu Atiku ya kuma ɗaukar ƙanwar mahaifiyata shaƙiƙiya ya ba wa malam. Saboda ya gaya masa cewa shi malam ne yake gayan ice bayan an yi auren babata ya je ya gaida shi, sai ya ce mai sunan malam, saboda sunan wansa ne baya faɗa. Baya faɗa Awwalu, sai ce mai sunan malam, ya ce akramaka, ya ce ka san abin da yasa na baka mabaruka?
Ta mahaifiyarka kenan.
Eh, su ana Aminatu sunanta, amma ana ce mata Mabruka. Sai ya ce akramakallah, ya ce ka san irin shi malam da yake ya ce ka san amma irin wannan tambayar ba wai amsa ake nema ba. Ka san abin da yasa na baka mabaruka? Ya ce sai na ce akramakallah, dalilai guda biyu ne. Na farko, duk duniya ba ni da shehi kamar Shehu Abubakar mijin yawa. To ina kwaɗayin haɗa nasaba da shi. To kai tunda ɗan ɗan uwansa ne, tunda da kakanka da kakan mahaifinka da kakan Shehu mijin yawa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Kaga an haɗu.
Yace kuma Shehu mijin yawa ya gaya min cewa ku sharifai ne, jinin Sayyidina Husaini, ko da dai iyayenku sun hana a faɗa. Yace to wannan dalili yasa na baka mabaruka. To kaji, to akwai wani abu, to ita ƙanwar mahaifiyar nan tana nan har yanzu. Sai ta ce, sai take gaya, ita take ba mu labari, sai ta ce da mahaifin malam, yanzu kana gani an ce Alhaji Halliru ya shiga shi'an nan amma ka yi shiru. Ya ce Umma Hani kenan, baki da hankali, ke ma da kin san abin da aka yi wa Annabi da 'ya'yansa wallahi shi'a zaki. To shi me matsayinsa kenan?
Shi ma ɗan shi'a. Shi ma ɗan shi'a ne.
Ke da kin san abin da aka yi wa Annabi da 'ya'yansa, ke ma shi'a zaki.
Kuma shi ya sani ka yake ne ita.
To a shi har yake kafa hujja.
Gaskiya ne.
To kaga wannan wasu abubuwa ne da ni nake jin daɗi, saboda kamar zan ce na sami goyon baya daga mahaifina. Wannan abu ya mun daɗi da gaske.
Gaskiya.
Ya ƙarfafe ni, ya ce duk inda akwai abin da ya fi shi'a, in dai akan manzon Allah da 'ya'yansa ne, ne maka izini.
An maka
Ya ce kar ka ji tsoron kowa. Ya ce nasiha da zan maka, ka riƙe amana duk wanda ya baka. Ka faɗi gaskiya, kar ka ji tsoron faɗarta ko a gaban waye. To ya ce kuma duk abin da za a yi ka yi saboda Allah. Wannan abu uku shi ya gaya. Eh.
Gaskiya ne. To masha Allah. Bayan kun fahimci ita wannan mazhabin Ahlul Baiti, har ana tura muku saƙonni daga can Iran.
Na'am. Eh.
A lokacin kun samu haɗuwa da, kun taɓa haɗuwa da Imam Khomeini?
A'a. Ba mu taɓa haɗuwa ba, kuma gashi a lokacin aka zo aka buɗe makaranta nan ita madarasa wajen 19 Eh, nan a nan Zoo Road ne.
Jami'atul Mustafa. Eh, na.
To lokacin aka buɗe madarasa mukan je can za a yi tarika, akan gayyace mu lokacin su Malam Nura da su Sheikh Bashir su ne suke koyarwa a gurin. Amma lokacin akwai wani wakilin Iran da yake kula da makarantar shi, wannan Sheikh Ali Najaf Mirza'i. To shi ne yake riƙe da makaranta. To mun yi mu'amala da shi sosai, duk abin da zai ce a gayyato mu. To amma dai cikin kasan lokacin ana ta yaƙin nan na Iran da Iraki, kafin daga baya aka samu abu ya lafa. To tun da kuma yaƙin ya lafa dai, gaskiya ba mu taɓa samun wata gayyata ta cewa mu je Iran ɗin ba. Shi yasa amma muna tare da su a makarantar, kuma suna da labarin mu a can, sun san ni dan da yawa sun, saboda akwai yaro na da yake can yanzu da ya je Duk inda ya je aka ce ai ɗana ne, kai ɗan Sayyid Hidir ne, kuma kaga ba su ganni ba.
Gaskiya.
Duk da dai na je, na taɓa zuwa Iran ɗin daga baya, amma dai da yawa ban je ofisoshi ma na mutane ba, na mu'assasosi ba duka. Amma duk shi duk inda ya je ya ce kai ɗan Sayyid Hidir ne, sai ce eh, sai su riƙe shanu biyu. To saboda haka alhamdulillah mun zauna mun kuma taimaka wajen ci gaban gurin. Mun taimaka kuma ɗalibai da yawa sun samu sun tafi sun je sun yi karatu.
Can makaranta.
Eh.
Kuma malam har yanzu kuna ta ci gaba da bada gudunmawa.
To har yanzu ƙwarai da gaske, har yanzu ana tare. Mun yi kamar mu bar gurin ma suka ƙi yadda. Eh, alhamdulillah.
To yanzu aƙalla malam za ku kai shekara nawa a duniya?
Na faɗa maka tun farko wannan. An haife ni 1961.
Eh, aƙalla yanzu shekara 63.
63 kenan. Eh.
Na'am. To insha Allahu kusan ita dama shine amfanin ita wannan tattaunawar.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah ko yanzu masu kallo da sauraron na san an ƙaru an ji abubuwa.
Haka ne.
So ban san ko akwai wani muhimmin saƙo da su malam suke so su isar ga al'umma musamman akan mazhabin Ahlul Baiti ga kuma abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya.
Gaskiya ne.
So ban san ko akwai wani muhimmin saƙo da su malam suke so su isar ba.
To akwai saƙo kan babu shakka.
Na'am.
Ga ɓangarori daban-daban.
Na'am.
Ammatan ga dukkanin musulmi.
Na'am.
Ya kamata su yi ƙoƙari su cika wasicin da manzon Allah ya bayar, da ya ce ya bar mana nauyaya guda biyu, Alƙur'ani da tsatso na iyalan gidana.
Na'am.
Ya ce ba za su rabu ba. To ina kira ga duk wani musulmi ya yi nazari ya bahasi akan wannan magana. Me isa za ka yi riƙo da Alƙur'ani ka ce ka riƙe Ƙur'ani amma baka riƙe ahalin gidan Annabi ba? In ka je za ka ce da manzon Allah kana kokonto ne akan wancan ɓangare shi sa ka riƙe wannan ka bar wancan? Ka yi wa kanka wannan tambayar.
Na'am.
Kuma me yasa Annabi ya ce a riƙe su su biyun? Me hikima? Duk ka samo da wani bahasi da zai fitar ma da natija mai kyau. Sannan ina kira musamman ga mabiya ɗariƙu na sufaye.
Na'am.
Na farko kashi 90 cikin 100 na duk shehin wani ɗariƙa za ka tarar jinin Hassan ne ko jinin Husaini. To don me isa mabiyansu da suke bin su, shin su bar ɗariƙun man su kama ƙur'anin su tsaya kawai idan bin 'ya'yan Hassan da Husainin bai da amfani? Me isa suka biyo? Duk ɗan ɗariƙa yanzu yana ganin ba dan wannan zikiri da jikan Fatima ya bashi ba, shi ba zai tsira a lahira ba.
Na'am, ya bi jikan Fatima.
Ya yadda ma ba dan wannan hanyar ba shi ba zai shiga aljanna ba.
Amma bai riƙe sama ba.
Amma ko bai riƙe, bai yadda da Fatima ba.
Ya saki reshe.
Ka fahimci magana ta?
Na'am, na gane.
Duk ɗan ɗariƙa in ma ya ce da kai ba haka ba, ƙarya yake yi. In kuma ya ce ba ƙarya yake ba, to ya aje ɗariƙar ya ce zai tafi gurin Allah haka. Ba wannan shehin, ba sai da Abdulkadir ko Shehu Tijjani ko A Shehu Ibrahim ai almajirin Shehu Tijjani ne, ya yi ba ɗariƙa ce da shi ba.
Shehu Ibrahim.
Shehu Tijjani ko Sidi Abdulkadir ko Abdulsalam Lasmar, duka dai shehunan ɗariƙu da suka assasa ɗariƙa. In ya ce zai shiga aljanna ba su, to ya aje ɗariƙar in ya isa. In kuma ya ce lallai ba dan ya bi su ba zai shiga aljanna, ashe dai sai ya dawo ƙarƙashin Shi'a zai shiga aljanna, ko ya yadda ko bai yadda ba. Ya kamata su yi nazarin wannan, kuma su duba yadda na faɗa Shehu Tijjani yake girmama sharifai. Su duba wannan. Akwai littafi da ake ce masa Kashful Hijabi. Amman talaka ma Sheikh Tijjani min al-Ashab na Sheikh Ahmad Sukari, ya kawo sira ta wani a cikin su, ila ma ya kawo sahabban Shehu Tijjani ne, wane wane wane. Akwai wani wato daga ɗaya daga cikin sahabbansa, Ibn Abin Nasar al-Alawi sunansa, Ibn Abin Nasar al-Alawi. Shi sharifi ne Alawi, saboda su a Morocco suna yin dibijin dibijin. Za a ce kamar Shehu Tijjani, kaga ana cewa sai dai Muhammad Ahmad Tijjani Al-Hassani. Za ka tarar da wani gidan akwai wani halifan da ya riƙe zawiyarsa, Izzuddinul Iraqi Al-Husaini.
Kowanne dai tsatsansa.
To wasu kamar shi wannan Ibn Abin Nasar Al-Alawi, wato Al-Alawi bai da ilaƙa da wannan gidan guda biyu. Kamar 'ya'yan Abul Fadl Al-Abbas, jikokinsa su ake cewa ba Husaini ba ne.
Shi ba Alhassani ba ne ba kuma
Saboda haka shi ɗan Imamu Ali ne fakat, ba ɗan Fadima ba ne. To shi Ibn Abin Nasar Al-Alawi yana ɗaya daga mutum 10 daga sahabban Shehu Tijjani wanda babu irinsu. Ya ce a nan ka duba littafin, ya ce zai tafi, Shehu Tijjani zai je wani ƙauye ta'aziyya a wajen garin Fas. Sun fito, Shehu Tijjani yana kan alfadari, shi kuma yana bin sa a ƙasa. Sai ce ya sai digawa makabartar da aka binne babana, ko za ka yi masa addu'a? Sai ce la abuka sharifun la ba'sa alaihi, babanka ai sharifi ne, ba wani matsala, mu tafi kawai.
Bayan tsaya
Ka duba yadda ke girmama sharifai a matsayinsa da da'awar shi ne alƙudubul maktumi, duk da abin da ya faɗa annabi ya bashi, amma ya ce wani sharifi bai buƙatar addu'arsa saboda kawai sharifi ne Alawi ma, ba ma Husaini ko Hassani, ya ce bai buƙata. Kuma a cikin ya yi littafi na biyu, Raf'un Niqabi ba da Kashful Hijabi, na manta tarjamar shi wannan malamin, shi ma bayan ya kashful hijabin ne ya kuma gano wasu almajiran Shehu Tijjani, sai ya kuma Raf'un Niqabi ba da Kashful Hijabi. To shine wani sharifi a cikin tarjamarsa sai ya zo Fas, shi mutumin ƙauye ne, ya zo ran Juma'a sai ya gaisa da Shehu Tijjani, shi kenan sai ya tafi. Ran Litinin Shehu Tijjani ya gama sallah asuba, shi in ya gama sallah asuba yana daɗewa yana karanta aurade, wani lokaci har rana sai ta fito. Ya gama ya addu'a, yana juyawa sai ya ga sharifin ne, sai ce Sharu, ba shi baka koma ba tun ran Juma'a? Ya ce a'a, ai jiya na dawo. Duk nisan garin ran Juma'a ka tafi kuma ka kuma kai ko me yasa ba za ka tsaya ba? Saboda ya san a cikin sahara yake nesa. Yace na ji saƙonka da kace manzon Allah ya lamunce maka wanda ya zo ya yi ido biyu da kai ran Juma'a da ran Litinin to zai cika da imani. Shine na zo ran Juma'a takanas in ganka in koma gida, in kuma zuwa Litinin takanas, kowane gani masa tattakinsa daban. Sai ce ab Sharu, ai ba ku a cikin wannan.
La ilaha illallah.
Yace ai wannan abin da manzon Allah ya mun lamana banda duk jinin Aliyu bin Abi Talib, maqamukum fawqa haza wa haza li'amatin nas, a matsayin ku ya wuce nan, ai ku kun wuce ku tsaya ku ce
albarkacin sa aka ba su.
Kun wuce nan, yaushe za a ce sai kun ganni? Ina, ai kuna can sama, kun wuce. Wannan an bayar saboda sauran tarsashin musulmi. To kaga yadda darajar sharifi take a gun Shehu Tijjani. To lallai ina kira ga Tijjana su duba irin waɗannan abubuwa kuma su yi a hankali, domin ba saƙo ba ne, jan kunne ne. Wallahi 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 duk ilaƙarka da Shehu Tijjani, in ka taɓa janibin gidan Imamu Ali, wallahi tallahi sai ya yarda kai, ba shi ba kai. Ko mun ni ɗin nan shehi ne a ɗariƙa, duk izinin da yake ɗariƙa ina da shi, duk izinin da ka sani na tarbiyya da tarƙiya da duk abin da ake bayarwa, wallahi manya-manyan shehu ne sun bani, ko ba roƙa na yi ba, haka kawai sai a kira ni a bani. Saboda a cikin ɗariƙar mun ɗan yi iya abin da muka yi na ijtihadi na bin Allah gwargwado, la Allah lokacin suka ga muna da hasken da za su ba mu suka ba mu. Shi yasa ni shehi ne mai zaman kansa, kuma bana neman albarka kowane shehi yanzu, dan ina ce wannan suke ai wanda suka sauran ai sun kare, sai dan abin da ya saura. A yanzu wanda zaka nuna shehi Shehu Sale, Shehu Ɗahiru Bauchi. To su ma sai mu gaisa kawai don neman albarkar juna, mu nemi tasu su nemi tawa.
Gaskiya ne malam.
Kurum.
Allah ta yi sai.
Mu mutunta juna, mu girmama juna, wannan shine abin da yake akwai.
To wannan shine saƙon da zan bayar gare su da kuma wannan jan kunna. In mutum ma ba zai bi ba, to kar ya kaifafa magana ko ya ɗau mataki na cin zarafi, domin Imam Sadiq alaihi salam yana cewa ai ba musulmin da zai ce baya son mu, amma wanda ya ƙi ku ya ƙi mu. Ashe kaga in ka taɓa mu ka ɗau rigima da can. Shine dalilin abin da zan faɗa.
To, na insha Allah.
Alhamdulillah.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai, muna tare da Sheikh Khidir wanda yake a nan garin Kano, wanda insha Allah wannan tattaunawar tamu da shi ita ce karo na farko. Kuma insha Allah na san tambayoyi da sauran abubuwa maybe za su iya biyo baya. Amma insha Allah a nan guraren za mu taƙaita duba da yanayin an ja lokaci, ga kuma su malam kada ya zama an takura su da yawa. Insha Allah daga ƙarshe za mu so su malam su yi sallama da masu kallo da sauraron mu insha Allah a cikin wannan tashar ta UG Channel TV.
To alhamdulillah, ina na farko ina godiya ga Allah, kuma ina godiya ga su masu ɗawainiya akan wannan channel na UGTV channel, UGTV channel ko?
UG Channel TV na.
To Allah dai ya ƙarfafe su, kuma Allah ya musu agaji na zahiri da baɗini. Allah kuma ya sanya ikhlasi a cikin zukatansu, ya zama suna yi saboda Allah, saboda manzon Allah, saboda hidima ga Ahlul Baiti. Allah ya yi muku jagoranci cikakke, kuma da fatan al'umma za su ringa sauraron ku kuma suna taimakawa wannan channel domin ya samu ya haɓaka, musamman wanda suke ƙauna Ahlul Baiti, ya zama kullum suna yi muku liking da sauran comment da sauransu, haka aina kan haɓaka. To Allah ya daɗa haɓaka wannan waje. Allah kuma ya muku albarka baki ɗaya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Na gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah masu kallon mu, sai mun haɗu a wani lokacin. Ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.